Gudanar da addu'o'i na musamman a lokacin wa'azin mako-mako da ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta jiha ke shiryawa wani ɓangare ne na ayyukan da aka tsara don bikin murnar cikar gwamnatin PDP ƙarƙashin jagorancin Gwamna Bello Muhammad shekaru 2 da kafuwa a jihar Zamfara. Addu'o'in na musamman musamman dai sun mai da hankali ne wajen neman agajin Allah Subhanahu wa Ta'ala game da matsalar tsaro da ta ƙici ta canyewa a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya.
Duk inda za a yi taro irin wannan, akwai waɗanda shi Allah ya yarda da su kuma ya amince da su, da haka in sun roƙa Allah zai karɓa addu'ar su kai su tsaye. Da haka muna roƙo na Allah su tausaya muna, Allah shi dibi daga cikin mu bayan da ya yarda da su ya karɓa addu'o'in da aka yi a wannan waje domin samun sauƙi na matsalar tsaro.
Alhaji Bello Muhammad ya hakikance cewar jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙaranci a ƙoƙarin da ake yi na murƙushe 'yan ta'adda, wanda hakan yasa gwamnonin jihohin Arewa suka yanke shawarar kafa rundunonin 'yan sa-kai da za su taimaka wa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen murƙushe 'yan ta'addar da suka bijire masulhu.
Za mu tanadi waɗanda za su riƙe tsare garuruwa, za mu tantance, za mu samu waɗanda ba ɓata gari ba, waɗanda su iyakarsu su kare al'ummarsu, ba ɓarayi ba ne su kansu, ba kuma miyagu ba ne.
Gwamnan ya kuma jaddada matsayar gwamnatin jiha game da kare kai, yana mai cewar duk wata al'umma da ta samu labarin cewar 'yan ta'adda za su kawo mata hari, tana da damar ta yi iyayenta wajen kare kanta.
Na sha faɗa cewa duk inda za a kai musu farmaki su fito su kare kansu, kuma babu abin da za a yi, gwamnati ba za ta ɗauki mataki akan don ka fito ka kare kanka ba.
Alhaji Bello Muhammad ya kuma gargaɗi al'umma da su guji baiwa masu aikata miyagun laifuka taimako kowane iri, kasancewar duk wanda aka kama da wannan laifi zai ɗanɗana kuɗarsa. Jamilu Ibrahim Gusau.